Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta yi nasarar kama wani matashi da ake zarginsa da garkuwa da ɗiyar kawunsa, ya kuma yi ma wannan yarinya yankan rago da reza. Yarinyar 'yar kimanin shekaru 4 da haihuwa mai suna Aisha ya yanka ta ne bayan ya nemi naira 500,000 a hannun iyayenta. Matashin mai suna Abdulaziz Idris ya bayyana ma 'yan sanda cewa yarinyar ƙanwarsa ce, amma bayan ya kashe ta ya jefa gawarta a cikin rijiya. Lamarin ya faru ne a garin Makarfi watanni 3 da suka gabata. Ga tattaunawarsa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, ASP Mansur Hassan.
Menene kai aka kawo ka?
Na yi kidnapping ne.
Wa ka yi kidnapping?
Ta 'yan kawuna ne.
Ka me sunanta?
Aisha.
Aisha. Shekarunta nawa?
Shekarunta 4.
Shekarunta 4? Ka yi kidnapping ɗinta?
Eh.
Nawa ka nema?
Eh, na nema 500,000 ne.
500,000 ka nema?
Eh.
To ba mu labari ya abin ya faru.
To da na nema 500,000 sai na kira shi yayanta. Sai nake ce kuna neman ƙanwar ko? Sai ya ce min eh. Sai ce to tana gurina. To shine ya can baban nasu baya nan yanzu, amma in bari sai ya dawo. To tun daga nan ba mu ƙara waya ba sai da daddare da ya dawo. Sai na ƙara kiransu. Da na kira sai ba baban waya, sai baban yake cewa shi almajiri ne, bai ma taɓa ganin 500,000 ba. Shi ma bara yake yi. Daga nan kuma sai na sake ta, sai take cewa yanzu ya kai kidnapping ɗina kenan.
Ta ce maka yaya?
Eh, yaya.
Dama yaya take kiran ka?
Eh, yayi ƙanwa na ne.
Eh, gaskiya ne.
Eh. To da na sake ta, da ta gaya haka ne ko sai zuciya ta zo min, sai na kama ta na yanka ta.
Ka yanka ta? Da me ka yanka ta?
Da reza.
Da reza? Wuyanta ka yanka ko ina?
Eh, wuyanta ne.
Har ta mutu?
Eh.
To kai kana da iyali?
Ina da iyali.
Matarka nawa?
Mata na biyu.
‘Ya'yanka nawa?
Biyu.
Da ka yanka ta ya ka ji a lokacin daidai sanda kake yanka ta?
Wallahi hankali na ba shi a Wallahi hankali na ba shi a Wallahi a'a.
Gashi ta ce maka yayanka. Kana shaye-shaye ne? A ba ka shaye-shaye?
Wallahi ba.
Kana da taɓin ƙwaƙwalwa?
Ƙwaƙwalwar na da zaka nan ba. Wallahi.
A'a, ƙwaƙwalwa misali kai mahaukaci ne?
A.
Yau to ai shi ne muke tambaya. Lafiyar kalau?
Eh.
Me ya ja maka kai wannan abu?
Wallahi tallahi son zuciya kuma da tsautsayi da ƙaran kwana. Wallahi dan ba halayya na ba ne. Wallahi.
Sanda za ka ɗauke ta, kai da wa kuka je kuka ɗauke ta?
Wallahi ni kaɗai ne uga. Wallahi ba wani wanda yake da sa hannu a cikin wannan abu, ni kaɗai ne.
To wa ya koya maka?
Wallahi ba wanda ya koya mun ba. Wallahi tallahi.
To da ka kashe ta ya kai da gawai?
Gawan na sa ta a cikin rijiya.
A cikin rijiya? Ka daddatsa ta ne koko da ka yanka ta ta mutu shikenan kawai sai ka saka ta a buhu?
Da na yanka ta ta mutu kawai na saka ta a cikin rijiya.
A cikin rijiya? Rijiya a ina ne?
Rijiya a Makarfi ne.
A gidanka ne ko a ina?
A Makarfi ne. A kan kango ne haka.
A kango ne?
Eh, irin tsohon gidan gona haka amma ba kowa a ciki. Shi ne na sa ta a ciki.
Za a yi wata nawa da yin wannan abu?
Za a yi wata 3 da kuma za a yi kusan wata 4.
Kashe ta ka jefa ta a rijiya. Kana tunanin Allah ya baka kenan?
Ai tun daga kan da na kashe ta na san ni ma Allah ba zai bani ba, kuma na san asiri na ya tona, na san kuma ni ma rayuwa ta zo ƙarshe ba.
Wannan lamari yana da matuƙar tashin hankali, musamman ganin yadda Abdulaziz Idris ya bayyana ya aikata wannan mummunan ta'asa da bakinsa, duba da irin shekarun wannan yarinya. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Dattijo, JKD TV daga Kaduna a Najeriya.